Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta farin ciki Hausa Novels. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwan ka na farko, ku danna muna subscribe, sannan ku danna muna ƙararrawar sanarwa ta yanda za mu rinka sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Ruwan Dare. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin Ruwan Dare babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaji Badamasi babu sallama ya shiga gidansa, shiru suna ɗaki, labulen ɗakin ya ɗaga yana yamutsa fuskarsa. Ɗakin duhu, babu haske ko na kwabo. Hajara ta ji motsi, da sauri ta miƙe zaune, muryar tana rawa ta ce, "Wane ne?" "Ubanki ne," ya faɗa a fasace. Hajara ta yi saurin miƙewa tsaye, jikinta na kirma, ta ce, "Sannu da zuwa, ka yi haƙuri, bacci ne ya ɗauke ni wallahi." Ya mutsa fuskar sai ya shigo cikin ɗakin, torchlight ɗin wayar sai ya kunna yana kallon ɗakin a yamutse. Yaran suna kwance kan wata yamutsatsiyar katifa, sauro sai cizon su yake. Da ƙyar ma suka yi bacci saboda yunwa. Sai ta shiga makota ta sawo musu abinci, sannan suka lamusa suka kwanta. Sai da ya gama kallon su sannan ya saki labulen ya fita ba tare da ya ce komai ba. Strom ɗin shi ya buɗe ya shiga, babu abun da babu na more rayuwa. TV ma ta bango ce, ga wata shiryayiyar katifa a kwance a wurin. Ƙofar da ke waje ya buɗe yana kallon yanayin anguwar. Wani matashin saurayi ya zo wucewa, kiran sai ya aike shi domin ya siyo masa fetur, da sauri ya karɓa ya tafi. Shi kuma ya buɗe garejin da yake aje motarsa. Katon jan ya fito da shi, saurayin ya kawo masa man ya juye haɗe da tashin jan ɗin ya koma ciki. Hajara ya gani zaune kan kujera a ɗofani kamar ka ce ƙyat ta gudu saboda tsoro da fargaba. Wata irin tsawa ya buga mata tare da faɗin, "Me haka kin shigo min ɗaki kina wari? Fitan min daga ɗakin, maza ki je ki yi wanka ki zo, ina neman ki." Hajara ta miƙe da sauri ta fita daga ɗakin. Tsaki ya je ya buɗe toilet ya shiga domin tsarkake jikinsa saboda saukarsa kenan daga kan sabuwar yarinyar da ya yi. Bai tsaya ya yi wanka ba, ya nufo gida. Ji yayi yau Hajara kawai yake sha'awa, domin ya san gurin ni'ima ba a magana. Hajara tana gamsar da shi, sai dai bata da zurfi, shi yasa yake jin haushinta wata rana. Wanka ya fito ya zura jallabiya, zama ya gefen katifar ya jawo ledar da ya shigo da ita. Kaji ne guda biyu da soyayyar doya da kwai, gefe ga ledar lemu nan. Ya ɗauki ɗaya yana buɗe murfin, Hajara ta shigo. Kallon ta yi ta zo ta zauna kusa da shi, tsaki ya ja ya fara cin kazarsa yana kurɓar lemon. Hajara sai haɗiyar yawo take yi, Alhaji Badamasi ko kallon ta bai yi ba, sai da ya gama cinye tsokar jikin kazar ya bar mata fata da ƙashi da sauran doya wacce bata fi biyar ba. Tura mata yi gabanta yana sakin wata shegiyar gyatsa. Hajara babu kawaici da jin ciwon abin da ya yi mata. Ta jawo ledar ta fara ci har da kashin ta ya tsotse, sai da ta taune shi tas. Alhaji Badamasi ya dinga hararar sa yana jin tsaki, ita ko sai buɗe hannu take cikin tsawa ya ce, "Dalla malama, ki bari haka mana, ki ɗauke ledar ki fita da ita, kin kama kashi kina tsotsa kamar wata mayya." Cikin yaƙi ta ce, "Alhaji kenan, dole in tsotsi kashi, kusan wata 6 rabona da na tsotsi kashin kaza." Don katse ta yi ta hanyar faɗin, "Ni ba surutu na tambaye ki ba, kawai ki je ki dawo, yau soyayyar ki nake so ki yi min." Hajara ta washe baki cikin jin daɗi ta miƙe tana faɗin, "Bari in dawo, Alhaji." Fita ta yi daga ɗakin da sauri, shi kuma yake shingiɗa yana jiran dawowarta. Hajara ta sanyo wata riga ƙarama mai hannun shi, zane ta ɗaura a ƙasa, sai ta zura hijabi jikinta, sai rawa yake. Ta ɗan shashafa humra a jikinta, dama ta kwana biyu da sha'awa na damunta, sai sa'i da lokaci yake yin jima'i da ita, ta riga ta tara sha'awa sosai. Ta fito daga ɗakin cikin sauri. Shahida ta gani zaune tana sosa jikinta har ta suma kuka, tana faɗin, "Umma na." Zama ta yi gefen katifar, ga ɗakin da duhu. Yarinyar ta riko da hannunta tana faɗin, "Kwanta kin ji ko? Ko za ki yi fitsari ne?" "A umma, sauro ne yake cizo na," yarinyar ta faɗa muryar tana rawa. Ta ce, "To bari in kaɗe miki, kin ji ko? Kwanta ki yi baccin ki." Yarinyar ta kwanta tana limshe idonta. Hajara ta ci gaba da ɗan fuffuge masa sauran minti 10 Alhaji Badamasi ya ji shiru bata dawo ba. Gashi har gaban shi ya tashi, miƙewa ya ransa ɓace fita yana faɗin, "Wai mu wannan iskar matar ta tsaya yi ne?" Yana ɗaga labulen ɗakin ya ce, "Wai Hajara, uban me kika tsaya yi ne?" Murya tana ɗan ta ce, "Kaga ina shirin zuwa Shahida ta farka, shine na tsaya nake lallaɓa ta, ka san yanayin jikin nata." Ran sa ɓace ya ce, "Da ke da Shahidan kun ci ubanku, ni zaki shanya? Wato Shahida ta fi buƙata ta. Ina ganin jikinki ne yake miki kaikayi, wallahi idan baki wasa ba sai na zane miki jiki a daren nan." Hajara ta ce, "Kai haƙuri, ga nan zuwa yanzu." Sakin labulen yayi ya bar gurin rai a ɓace. Sai da ta ji Shahidan ta daina motsi sannan ta lallaba ta fita daga ɗakin. Yana kwance sheme sheme kan katifar, daga shi sai gajeren wando. Ya tasa ƙarin cikinsa a gaba, jira kawai yake Hajara ta zo. Tana shigowa ya miƙe da sauri.
Ya datsa ƙofar, kamo ta yana lumshe idonsa, ya kwantar da ita kan katifar. Hajara ta lumshe idonta, shi kam rigar ya cire mata ya haye kanta kamar wani bunsuru yake ƙoƙarin shigarta. Ita kam tana so a ɗan yi mata wasa. Alhaji da masu irinsa ya rufe sai shagalinsa yake. To ita ma Hajara ta fara karɓar saƙon kawai sai suka ji kukan Shahida tana buga ƙofar ɗakin tana faɗin, "Umma na, umma na, ciki na ciwo." Kuka sosai yarinyar take yi, duk daɗin da Hajara take ji sai ta neme shi ta rasa. Ta san idan Shahida na irin wannan kukan to jikinta ne ya motsa mata in tana faɗin jikinta, jikinta na ciwo. Sai ta fara roƙonsa ya ɗaga ta ta je ta duba yarinyar da ke kuka har yanzu. Ina ai bai san tana yi ba, suguwa kawai yake yana kiran sunan Ladi. Hajara bakin ciki ya haɗe mata biga na kukan Shahida, ga na yadda Alhaji Badamasi yake cin ta kuma yana kiran karuwarsa. Kukan bakin ciki ta fara tana dukan sa haɗe da ture shi, hankalinta duk yayi kan yarinyar da take ta faman kuka kamar ranta zai fita. Alhaji Badamasi bai sauka daga kan Hajara ba sai da ya samu ya kawo sau biyu sannan ya sauka daga kanta. Kwanciya ya katifar yana fitar da numfashi. Hajara ta miƙe, jikinta duk yayi tsami. Sakatar ɗakin ta zare, Shahida ta gani kwance gurin tana wani irin nishi. Hankali a tashi ta ɗago ta, sai ta ga idan yarinyar ya kakkafe, duk jikin ya saki. Da sauri ta shiga da ita ɗakin tana faɗin, "Alhaji, tashi ka ga, tashi ka ga abin da Shahida take yi." Miƙewa ya zaune, fuskar sa a haɗe, ya daka mata tsawa. "Fice min da ita daga ɗaki ko kuma yanzu in ɓata miki rai, ni zaki mayar sakare, ki je ki ƙarata da ita." Hajara ta runguma Shahida a jikinta wacce ta zama kamar gawa. Kuka take yi sosai ta fita daga ɗakin, hijab ɗinta ta zura ta nufi ƙofar fita. Alhaji na jin alamun buɗe ƙofar waje ya miƙe da sauri ya fito tare da tare ta yi da faɗin, "Gurin wa zaki je?" Ya rufe gidan ya dawo cikin gidan yana cin tsaki yake faɗin, "Wannan yarinyar mai masifar cin kuɗin tsiya, gwara ta mata na huta." Ɗaki ya shiga abin sa ya rufe ƙofa ya bar Hajara na kuka cikin tashin hankali. Shahida ta zama kamar gawa a hannunta. Aliya da Atina cikin adaidaita sahu. A hankali Atina ta ce, "So nake kai mu je gida domin na ga wani arzikin Allah ya yi mana." Aliya ta dan harare ta tana nuna mata direban adaidaita da hannunta. Atina ta rufe bakinta da hannu tana yar dariya. A bakin layinsu suka sauka, Aliya sai ƙara makala jakar take a hammatarta. Suka isa gidan, yana nan inda suka bar shi. Ɗakin ta ta buɗe da sauri suka zube kan kafet ɗin da ke tsakiyar ɗakin. Jiki na rawa Aliya ta fara zazzage kayan jakarta. Atina ta kuma wani uban ihu, tsaye ta miƙe tana tsallan murna da faɗin, "Wayyo daɗi, arziki ya zo, arziki ya zo, wayyo Allah, mun yi kuɗi, talauci ya ƙare." Tsabar farin ciki ya hana Aliya cewa komai, kawai ta zuba gulagulan da ke gabanta ido tana kallo, wani irin daɗi na ƙara ninkuwa a zuciyarta. Tana cikin zuciyarta ta gama arziki. Ta san gwalagwalan ba ƙaramin nauyi ne da su ba. Ta riga ta gama yanke hukuncin abin da za ta yi da kuɗin in ta sayar da su. Atina ta ce, "Yanzu yaya za mu yi da su? Kin san dai ba za ki yi gangancin sanya ko yare cikin sa ba saboda gudun ɓacin rana. Kawai mu siyar mu karɓi kuɗin. Ni wallahi har na fara tunanin tafiya Dubai in fara sare-sare. Na san ba ƙaramin kuɗi za mu ja ba." Aliya ta yi mata wani irin kallo tana yamutsa fuska ta ce, "Lallai Atina baki da hankali. Wato kina nufin mu siyar mu raba kuɗin kai ɗaya? Lallai baki da hankali." Atina ta ɓata fuskar ta sosai ta ce, "Ban gane me yake nufi ba, Aliya." Taɓa bakinta ta yi ta ce, "Zan siyar da su, zan raba kuɗi kashi uku, zan ɗauki kaso uku in baki kaso uku. Shine abin da nake nufi." Atine ta buga kujerar da ke gefenta a hautsina ta ce, "Wallahi baki isa ba Aliya, kuɗi daidai za mu raba su." Girgiza kai Aliya ta yi ta ce, "Ni da ke waye gwanin fasaha da basira wurin harkar? Ke dai fa 'yar ƙwallo ce, idan da tsautsayi an kama ni guduwa zaki, ko kuma ki ce ba tare muke da ke ba. Na san halinki, saboda haka ki daina tada jijiyar wuya. Wallahi kashi ɗaya zan baki a cikin kaso uku na kuɗin gwal ɗin nan." Atine ta ga Aliya na nema ta raina mata hankali ta miƙe a fasace. Mayafin jikin da ta cire tana nuna ta da hannu tare da faɗin, "Aliya, sharri na yafi naki, billahi lazi ki yarda kawai mu raba kuɗin nan daidai. Idan kuma baki yanda na ce watan sai na yi miki rashin mutuncin da baki taɓa tsammani ba." Aliya ta fara haɗa gwalagwalan tana faɗin, "Kin daɗe baki min rashin mutunci ba Atine. Muzub." Kafin ta ƙarasa suka ji alamun motsi cikin gidan, da alama an shigo, basu ji ba, suna can suna hayaniya. A matuƙar gajiye Amina ta isa gida, dama tun a mota suka rabu da Lariya. Yaran da ta je ta ɗauko a makota ta buɗe gidan ta shiga. Ko zama bata yi ba ta ji sallama. Ta ce ko wace ce ta shigo. Maman Walid da ta ga ni ita ɗakin ta shigo ta ɗaga labulanta, bakin ta ɗauke da sallama. Amina sai da ta kusa sakin fitsari ganin maman Walid, shif ta manta yau ne ranar karɓar kuɗin adashinta. Cikin inda inda ta ce, "Maman Walid, zauna don Allah, ni ma kin ga yanzu na dawo daga anguwa. Wallahi duk na gaji." Maman Walid ta ce, "Ai fa shi yasa ne ta aiki yara sai su ce ba nan, na ɗauka ma ƙaryar yara ce, shine na ce bari in zo da kaina in gani, ashe da gaske ne."
Wallahi a matsa nake da kuɗin nan, ki shiga ki lissafo min in tafi domin bai sani ba na fito. Amina ta ce, "Maman Walid, bari in yi sallah sai mu yi magana ta fahimta." Jin abin da Amina ke cewa ne yasa maman Walid miƙewa tsaye tana faɗin, "Haba Amina, ni da nace miki akan hanya nake shine zaki ce in tsaya ki yi sallah? Na faɗa miki fa mijina bai sani ba na fito." Jiki a sanye Amina ta zauna kan hannun kujera tana kallon maman Walid ɗin da jikinta ya soma bata akwai matsala. Amina ta ce, "Maman Walid, ki yi haƙuri don Allah, wallahi kuɗin nan ba su haɗu ba. Kin san haɗa dashi da su maman Nafisa bala'i ne. Wallahi zubi huɗu ake binta bata bayar ba, shi yasa ma ce in zan ƙara buɗe wani ba zan yi da in gidansu ba saboda suna min wasa. Ki yi haƙuri don Allah, insha Allah zuwa Asabar zan haɗa miki kuɗin ki." Maman Walid ta ce, "Gaskiya Amina bai kyauta ba, wallahi sai da karɓar kuɗi ya zo kaina sannan zaki yi min haka. Da sassafe fa kike min aiki in ba da kuɗin adashi, wata rana ma mijina bai fita ba kike aika min, amma saboda tsabar baki da mutunci shine zaki wani lauya maganar ki ce wani maman Nafisa yake bi kuɗi. To yanzu zan je gidan maman Nafisa in ji daga bakinta wallahi. Idan ba haka bane to ki shirya zuwa na gobe, duk inda kuɗi na suka ki je ki samo min kayana." Amina ta ce, "Kin ga maman Walid, ba fa zaki zo har cikin gidana kina ƙoƙarin gaya min magana ba." A fusace maman ta ce, "An faɗa miki maganar, aiki kika jawo a faɗa miki. Ni dai na faɗa miki wallahi ki ta hantar min kuɗi na gobe ko koma kwashi an kallo da ki." Maman Walid na gama maganar ta fita daga ɗakin tana mita. Shiru Amina ta yi, duk takaici ya ishe ta, ga wata irin bakar yunwa da take ji. Haka ta tashi ta je ta ɗauro alwala ta zo ta haɗa sallar azahar da la'asar. Ko addu'a ba ta yi ba ta miƙe daga inda take. Fita tsakar gida ta yi ta tadda ƙaramin yaron ta yayi kashi duk yayi dama-dama da shi a jikinsa da gurin gaba ɗaya. Zaginsa ta hauyi tana dungura kansa sannan ta yi masa tsarki. Ta zo ta dangware shi kasa tana faɗin, "Zauna nan, ni ba zan zauna hidimar ku ta kashe ni ba." Kuka yaron yake, ko kallonsa ba ta yi ba ta nufi kicin. Karfoci ta ɗauko ta karkaɗe tokar wata leda biba ta ɗauko, naga ta zazzage diddigar gawayin, sannan ta sanya ledoji da ashana ta kunna wutar. Kafin minti 10 wuta har ta haɗe. Ta ɗauko da ruwa a cikin tukunya ta ɗora a kai. Fitowa ta yi daga kicin ɗin, har yanzu yaron kuka yake, yayarsa na yi masa wasa. Amina ta shige ɗaki tana faɗin, "Idan kukan jini za ka yi sai dai ka yi, wallahi ba zan zauna ka yi ta ƙatale min nono ba domin ubanka bai bana na ci ba." Shinkafa yar Hausa ta ɗebo cikin wani farantin silba ta fara tsince ta, zuciyarta tana addu'ar Allah ya sa ƙarshen Awwal ya zo, domin idan ta mallake sai ta bashi kashi. Shi yasa take sauri ta gama girki ta shirya jikinta don ta yi alƙawarin yau sai ta san yadda ya sata da ita kamar yadda malam na zaure ya umarce ta da ta yi. Faruk ya fara jin wani irin sanyi na ziyartar fatar jikinsa, tsigar jikinsa duk ta miƙe, taushin nonuwan Ladi sun yi matuƙar tayar masa da sha'awa. A fusace ya nufin jawo ta, zamewa ta yi ta durƙushe ƙasan kafafuwansa, ƙafarsa guda ta buge da hannunsa ta zura jikinta tsakaninsa. Garin ƙoƙarin fitowa ta shafi jijiyar shi cikin sigar bariki fit ta fita daga tsakaninsa, ta nemi guri ta zauna kamar bata yi komai ba. Hafsa bata fahimci komai ba, ita duk a tunaninta abinda Ladi ta yi, ta yi hakan ne don ta kwaci kanta daga hannun Faruk ɗin. So ya yi mata sai ta yi saurin runguma Faruk. Kallonsa ta yi ta ga yayi lakwas da belt a hannunsa, ya gaza taɓuka komai. Haka Hafsat ta ja shi ɗaki, duk ya kasa gane kansa. Tun lokacin da ya ji hannun Ladi a gabansa ya rasa natsuwarsa, sha'awar ta da yake ta dannewa ta tashi haika. Yanzu babu abin da yake so yi in ba sis ba. Don haka suna shiga ɗaki ya danƙi Hafsa, kwantar da ita yi kan gado ya hau kanta a haukace. Amina tsaf ta gama girkin ta, shinkafa da wake da mai da yaji ta dafa, ta zuba a plate, ta zauna tsakar gida tana ce tana shayar da yaron ta nono. Gefe guda kuma tana tunanin abin da zai faru tsakaninta da Auwalu yau. Wanka ta yi ta ɗauko breziyar ta mai soso a cuci maza ta sanya duk nonuwanta da suka kwanta suka miƙe. Ta sanya riga karama da dogon wando. Amina sun bata da wata ƙira ta jan hankali ɗa namiji, shi yasa Auwalu yake mata iskanci son ransa. Kofi ta ɗauko a kicin ta kwance ledar, naga ta sa cokali ta ɗebo abin ta zuba a kofi. Madara yar 30 ta zuba tana juyawa, nan na gane maganin ni'ima ne. Bayan ta shanye naga ta buɗe wata ƙaramar jarka ta kafa kai tana sha sosai. Nake kallon jarkar nan na gane wato dai Amina tana kintsa jikinta ne kafin Auwalu ya shigo. Ta sha kayan harka don ya ji daɗi. Lalle Auwalu yau akwai shagali. Turaren gurin Malam Atiku ta ɗauka, naga ta buɗe kafafuwanta sosai take gogawa a hedikwata nata da ƙasan nonuwanta, sai lungu da saƙo na jikinta. Sai da ta goga turaren nan ta kame kan kujera tana jiran dawowar shi. Yaranta kuwa da sun yi watsi za ta doke su tana zagin su, dole suka yi bacci saboda izarar da take musu. Karfe 10 saura ta ji motsinsa, da sauri ta miƙe zaune tana mutsake ido domin har bacci ya soma ɗaukar ta. Awwal ya shigo cikin ɗakin cike da nishaɗi, yau zuwa ta faranta masa rai. Ta sakar masa jikinta sosai, ya yi sha'aninsa yana saka ran zai shiga.
Ƙoramar ta wacce ita kaɗai ce ta rage masa, amma komai na jikin Zuwaira ya san shi. Yana sanya kansa cikin ɗaki ya ji wani mungun ƙarni ya bugi hancinsa. Ya yi sauri ya matsa fuska, zuciyarsa na tashi. Amina ta ƙaraso gurin shi kamar gaske tana masa sannu da zuwa. Kallon ta yake cike da mamaki ya ce, wannan wani irin wari ɗakin yake yi? Amina gaban ta ya faɗi jin abin da yake cewa, ta ce, Awwalu, wani irin wari kuma? Ni fa bana son haka. Tsaki ya ja da sauri ya shige uwar ɗakin domin yadda wari da ƙarnin yake fita a jikinta ya so mu sanya masa ciwon kai. Bin bayansa ta yi da sauri tana faɗin, ka fito ka ci abinci, yau na aje maka.
Ya ce, ki je ki ci kayanki, ni ciki na a cike yake yanzu, babu abin da nake so na yi sai bacci. Zama ta yi kusa da shi yana ƙoƙarin kwaɓa rigar shi, ya saurin matsawa yana toshe hanci ya ce, wai Amina, wannan wani irin ƙarni jikin ki yake ne? Muryar tana rawa ta ce, haba Awwalu, ƙarni fa kace in yi wanka in fesa turare kace ina ƙarni saboda tsabar shiga haƙƙi. Ya ce, kar ki kuskura ki ƙara matsowa inda nake, idan ba haka ba sai na yi mungun ɓata miki rai. Amina ta miƙe tsaye cikin jin haushin wulakancin da yake mata ta ce, Awwalu, baka isa ba wallahi, ni ma yau a buƙace nake da kai, shi yasa ma na kimtsa kaina, amma saboda tsabar rainin hankali zaka ce min ina ƙarni. Allah ya komai abin ka sai ka biya min buƙatata. Da mamaki yake kallon ta ya ce, kina wannan warin zan haɗa shimfiɗa da ke? Baki isa ba wallahi, ba za ki sa ciki na ya kumbura ba. Idan kina so in kwanta da ke, ki je ki yi wanka ki wanke wannan turaren mai mugun ƙarni daga jikinki.
Cikin takaici ta fita daga ɗakin tana jin yadda wani ruwa yake zubowa daga ƙasanta. Ta san maganin da ta sha ne ya soma aiki, sha'awa sai jin da take. Haka ta haɗa ruwa ta nufi ban ɗaki, wanka ta sake ta fito da ɗaurin ƙirji, ɗakin ta shiga ta tadda shi bacci har ya soma fusgarsa. Kansa ta haye tana kiran sunan shi. Awwalu ya tashi a firgice yana ƙoƙarin janye ta daga jikinsa, jin har yanzu wari take, ita kuma tunin jikinta ya mutu, wandonsa kawai take ƙoƙarin cire masa. Yana buge hannunta cikin tsaya ce, Amina, ɗaga ni ko na ci ubanki yanzu. Wai dole ne sai na ci ki ne? Muryar tana rawa ta ce, Awwalu, idan kai kana da masu ɗebe maka kewa, ni ba ni da su, kai kaɗai gare ni, kai ne zaka biya min buƙatata. Ya ce, to ni na gaji, babu abin da zan iya tsinana miki. Cikin shakakkiyar murya ta ce, ni zan yi da kaina, ba abu ne mai wahala ba. Ta ƙarashe maganar tana tafko gaban shi da hannunta. Zabura yi da sauri ya tunkuɗe ta ta faɗa kan gadon. Kallon ta yake da jan ido yana faɗin, wallahi tallahi ba za ki shafa min wannan warin na jikinki ba irin na jaɓa. Na ce idan kina so ki je ki yi wanka mana. Kuka ta fashe da shi tana faɗin, yanzu fa na yi wanka duk da sanyin nan da ake yi. Ya ce, to har yanzu warin jaɓa kike yi, ni ba zan kwanta da ke ba. Gobe ina shiga cikin mutane su dinga guduwa. Kuka take tana kallon shi ya sauka daga gadon ya yi ficewarsa daga ɗakin. Jiki babu kwari ta sauko daga gadon, marar ta sai ɗaurewa take. Rumfa ta bishi ta ga ya takura jikinsa tsakiyar 'ya'yansa. Kwanciya ta yi a ƙasa tana kuka. Burin ta kawai ya sayar da ita kamar yadda malam na zaure ya buƙata. Ta kuma Awwalu ba shi da wannan alamun. Gashi ta dubi magani gabanta sai kaikayi yake mata. Awwalu sai jin tsaki yake cikin da mungun takaici ya tunkuɗe ta ta faɗi a gurin. A zuciya ya ce, Allah idan kika sake bi na sai na ci ubanki. Don duka zan yi miki. Haba, sai ka ce dole, na ce ba na so, ba na so, sai tura min kike yi aikin kawai. Ɗaki ya koma yana jin tsaki. Amina ta kwanta a gurin tana gurshen kukan bakin ciki da takaicin kuɗin da malam na zaure ya ci mata. Dan bata san lokacin da ta ɗora hannu a ka ba ta kurma wani uban ihu, wayyo Allah na. Gidan bikin Hajiya Hankatama, duk bakon da ya zo sai kawai ya bi ayari ya tsaya yana jajanta wa uwar amarya aika aikar da aka yi mata. Sun yi cirko-cirko suna jiran dawowar 'yan London ita da Asabe Laliya. Tuntun 'yan sanda sun zo sun yi bincike ciki da waje, ba a ga komai ba. Yanzu jiran zuwan ɗan bori Haladu ake. Mai da duk ta muzanta lokaci guda ta yi wujiga wujiga don duk wanda ya zo ita yake zargi, ganin kamar ita ce fakiriya a cikinsu. A haye na naye cas muryar wani ɗan daudu suka ji can bakin gate, duka suka ɗunguma suka nufi gurin. Ɗan London da Asabe da ɗan boran Haladu sai Sisi ɗan daudu yaron Haladu kenan suka yi kicibis da su. Asabe ita ce, yauwa Hankatama, ga ƙara magana ya zo yanzu yanzu, idan aljanu dubu kike so Haladu zai tashe su kuma zai faɗa mana wace ce barauniya a cikin mu. Hankatama ta kalli Haladu da yake tsaye yana wata irin girgiza jikinsa sanye da kayan saƙi baƙi da fari, ƙafafuwansa ɗaure da ƙananan layu na wasu fararen abubuwan, haka ma ya yin sarkwatab da tarin allurai gami da wasu murtuka murtukan layu, idan saran da kwalli, baƙin leɓensa jan baki ne raɗau da shi, sai wata iriyar girgiza yake, abubuwan da suke jikinsa na ba da wani irin sauti kacar kacar. Sisi da ke faman gyara ɗaurin zani yana tafa hannu cikin al'ajabi yake faɗin, oni yar nan, wai sata a tsakaninmu mata, kai Allah dai ya shirya.
Kuma Allah ya sauke, wani mai abin wani zai yi min abu, ai gwara in je in siyar da doya da kwai na tara kuɗi in siyi gwal kan in saci abin wani. Taɓi ya ƙara shi maganar yana buga cinya haɗe da rage haɓa, wai shi dole ga mace. Yar London ta ce dukkanin mu mu koma cikin mu natsu, Haladu ya fara aikinsa domin mu ci gaba da sabgar bikin mu, kar masu kiɗan ƙwarya su zo hankali ba a kwance ba. Hankatama ta ce haka ne maganar ki Haladu, mu shiga daga ciki ka fara aikin ka. Haladu ya gaba yana wata irin girgiza, gaba ɗayan su suka rufa masa baya. To mai saurare, kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.